Ina matsalar take? Mazan ko Matan kashi na uku. To fa, yau ake yin ta. Ga mu a cikin littafin Mazan ko Matan kashi na uku, wadda ya samu rubutowa daga Maimuna matar Abdullahi. Khalifa ya wuƙi-wuƙi da idanu domin tabbas idan Ammi ta je asirinsu zai tono. Saurin dakatar da Ammi yayi ya fara kame-kame ce, Ammi, ki bari na kira ta mana, amma ke da kanki kuma za ki je? A littafi da ya gabata, wato Mazan ko Matan kashi na biyu, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin kashi na uku za mu ci gaba. Yana faɗar haka ya nufi hanyar fita. Murmushi Ammi ta ce, Khalifa rigima. Sai da ya laɓe, sai da ya ga Ammi ta koma ɓangaren ta, sannan ya zo da sauri. Cikin wani mahaukacin sauri ya zo ya ce, maza maza ki je ki canza kaya, Ammi na neman ki. Da sauri ita ma Yusra ta fice ta ƙofan baya, ta shige ɓangaren su ta ƙofan baya, inda ta wuce gadonta ta kwanta tana tunanin abin da ya faru a tsakanin su ita da yayan nan nata. Gaskiya ta ji daɗin abin nan ba kaɗan ba. Yaya Khalifa ɗan bala'i ne, ya iya sarrafa mace. Da ma na samu haka zan riƙa samun haka a kullum mana. Tsaki ta ja ta ce, yanzu fa zai yi aure zai bar ni, ya tafi ya bar ni. Ƙara jan tsaki ta yi kawai bayan ta tuno da cewar Ammi fa na jiranta ne kawai ya sa ta tashi ta je ta shirya ta canza kaya. Ƙara wanka ta yi inda ta shirya. Ƙamshin Khalifa na nan a jikinta har yanzu. Limshe ido ta yi domin kuwa ta ji daɗin ƙamshin nan ba kaɗan ba. Bayan ta gama wankanta ne ta zauna ta goge nan ta shafa nan ta gama komai, inda ta ɗauki humra ta shafa haɗi da fauda ta gama shirinta. Har yanzu ta gama komai, yayin da ƙirjin nan nata sun ƙara cika ba kaɗan ba ta cikin atamfa na riga da siket ɗin da ta saka, kamar a jikinta aka ɗinka su. Ta ci ɗaurin ɗan kwalinta ture nika gatsiya, ta fito falo inda iyayenta suke ta gaishe su, sannan ta ce za ta je ɓangaren Ammi da ɗan wani aikin da za ta yi. Momin Yusra ta ce, yaushe kika shigo? Ɗazu na shigo, ta ce wa mominta tana murmushi ta bar ɗakin. Daɗin Yusra ya kalli mahaifiyarta ya ce, na so wani abu wallahi, amma na bar shi a raina sai Allah ya ikonsa. Momi kuwa kallon daɗi ta yi ta ce, na me fa? Ya yi murmushi ya ce, babu komai, idan Allah ya yi ikon shi zaki gani. Daga nan bata ce komai ba, da ke mace ce mai fahimta, ba ta takura wa mijinta akan jin abin da yake faruwa. Ta bar maganan ɗin, ba wai don ba ta son sani ba ne ta bari. A haka suka ci gaba da hiransu. Yusra na zuwa kuwa ta iske Ammi da Khalifa suna zaman jiranta. Har ƙasa ta gaishe da Ammi cikin fara'a ta amsa. Khalifa kuwa ƙasa ƙasa take kallon shi, shi kuwa ya wani haɗa fiska kamar ba shi ne zai yi birkice mata ba. Ƙofa kawai ta ja sannan ta gaishe shi ya amsa ciki ciki ta fara sabis ɗinsu ta zuba musu. Ammi da Khalifa ne kaɗai suke hiransu, sai dai Ammi na sa ta a hiran daga sai ko kuma ta yi dariya. Bayan gamawansu ne Yusra ta tattara kayan nan ta kai kicin ta kama masu aiki ta taya su suka gama komai. Ta fito falo kenan ta samu Khalifa na zaune yana danna laptop. Za ta wuce kuma ta ji ya kira ta, ke. Yusra ta juyo ta ga kansa na a ƙasa har yanzu aiki yake. Ta yi tunanin ba da ita yake ba. Ta juya za ta ci gaba da tafiya ya ƙara daka mata tsawa. Babu shiri ta dawo ta durƙusa. Barin aikin yayi ya kalle ta daga sama har ƙasa. Ya haɗe yawu. Ba ƙaramin tafiya da imaninsa ta yi ba, sannan ya ce, me ya ɗazun kike wani harara na? Ta ɗago kai ta zaro ido ta ce, ni kuma na harare ka? Wani mugun kallo ya mata wadda ya sa ta yi ƙasa da kanta ya ce, ƙarya zan miki ne? Ya ɗaga kira sama. A'a, ni dai ban ce ba. To maza ki je ki gyara min ɗakina. Bikin bikin ɓata mini shi. Cike da tsoro ta ce, gyaran ɗakin ka kuma ba za ki ba ne? Maza ki je ki gyara min shi. Tunda ni ba maye ba ne bare ki ce zan cinye ki. Ai kuwa ba cinye ni za ka yi ba menene? A cikin zuciyarta ta yi magana, gashi ko ka kusa cinye ni jiya. Murguɗa baki ta ta tafi tana gunguni, inda Khalifa ya ce, za ki gane ai yarinya. Yusra tana gyaran ɗaki kuwa, duk da ɗakin ba wani ƙura yayi ba, a hakan dai ta fara shara ta cire zanin gadon tana gyarawa. Ammi ne ta fito, dama ko suna shiri ne, inda momin Yusra ma ta zo da ta shigo domin za su je Dubai ne siyo kayan akwatin amarya. A hakan suka gama ko ita ma ta fito inda suka gaisa da ta ce, Ammi kin shirya ne mu je? Domin ita haka ita ɗin ma take kiranta. Ammi ta ce, hakan ne, na shirya. Khalifa ne tashi ya ce, wai ina za ku je ne? Ka manta da tafiyar mu ne bayan kai ka karɓo tikitin? Abin da nake so da kai shine ka kula da gida, ka kula da ƙanwarka. Kwana biyu kaɗai za mu yi mu dawo. Ammi ta kalli Yusra ta ce, to ƙanwata, wayo Allah, ‘yata, sai mun dawo. Rungume ta suka yi suka fice dukansu. Khalifa ne ya kai su filin jirgi kafin ya dawo gida cikin sanyi.
Yusra ta ci gaba da aikinta. Khalifa na kai su ya dawo da sauri inda ya zo gida dare da ya shige ɗakinsa ya tuɓe kayansa ya ɗaura tawul ya je banɗaki domin yin wanka. Yusra tana ciki tana wanke banɗaki. Har ga Allah shi ya manta ma ya aza ta tafi. Wanka kawai yake son yi. Wani ƙara dukansu suka yi, dukansu biyu sun tsorata da ganin juna. Wai ke uwar me kike da baki gama aikin nan ba tun ɗazun? Oke, na tuna. Wato jaraba ne yake damun ki, wato don jiya na ɗanɗana miki zuma ko? Yana faɗan haka yana nufo ta, sai da ta ja da baya yana biye da ita har ta kai bango ya matse ta, ya nufo ta yana lasar ta. A hakan a hakan har ya ci gaba da lasar ta jikin wuyanta yana shinshinanta yana limshe ido. Wani irin salo ya fara mata mai wuyar fasaltuwa, bakinsa ya kai nata inda ya tafko harshenta ya ci gaba da tsotsa cike da ƙwarewa. Ya kai hannunsa ya ja zai ɗi riganta sai ga ƙirjinta sun bayyana, da yake ba koyaushe take sa bireziya ba. Abin da ya fita da hankalin shi kenan bai wuce yadda ya ga ƙirjin nan nata suke nan a ciccike farare tas da su, ga su nan a tsatse sai walƙiya suke. Ya sa kanshi tsakanin ƙirjinta yana turawa yana lasa harshensa har sai da ya kai ga ya fara tsotsa. Hannunsa ɗaya kuma na nan akan ƙirjin nata yayin da yake matse ɗayan kuwa duk sun fice daga hayyacinsu sai nishi suke. Farko kenan daga cikin littafinmu mai taken Ina Matsalar Take, Mazan ko Matan, wanda ya samu rubutowa daga Maimuna matar Abdullahi. A yi sauraro lafiya cikin kashi na uku na littafin Mazan ko Matan. To wannan takaitacce kenan, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci domin ci gaba da labarinmu mai taken Mazan ko Matan, Ina Matsalar Take. Khalifa sai da ya gama mammatse mata nonuwanta kafin ya barta, idanunsu duka sun yi ja saboda jaraba. Ita kuwa Yusra ta ma fi Khalifa shiga wani yanayi, domin a halin yanzu in akwai abin da take buƙata bai wuce kawai a yi sex da ita ba. Lallai kam yana da kyau dole ta yi nisa da Khalifa, idan ba haka ba za su yi abin kunya. Za ta fita ya ci fuska ya ce, kar ki kuskura ki kwana ke kaɗai yau, ki zo mu kwana irin na jiya, kin ji ko? A gaskiya ya Khalifa kai haƙuri, ba zan iya ba. Kar ka manta kai fa ba mu ni fa ba muharramar ka bace, kuma ka sani kake take sanin ka, ba zan ɓoye maka ba. Ni mace ce mai matuƙar zafin sha'awa, abin da kake min ɗin zai iya sa mu faɗa ga halaka, don haka ka yi haƙuri mu kiyaye kawai. Tana faɗar haka ta fice daga toilet ɗin nan. Khalifa na kiranta bata amsa ba, ta yi ɓangaren su ta je ta kwanta kawai ta fashe da kuka. Ita kanta ta rasa kukan me take yi guda ɗaya. Khalifa tana fita ya buga hannunsa a bango ce, yarinyar nan ne zaki wa haka? To lallai zaki san kin taɓo ni. Haka ya ta wannan sake-sake a zuciyar shi babu daɗi. Daga lokacin da ya rintsa ido sai ya hango ta a yanayin da suka kasance a ɗazu. A haka har dare ya yi masa. Yusra bata zo ba. Ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 11, Khalifa yana nan yana ta mutsu-mutsu ya kasa bacci. Yana ta neman yadda zai yi, amma ina. Wai ma me yarinyar nan take nufi ne? Me ke damun ka ne Khalifa? Yake ma kansa tambaya. Ya tashi da kayan bacci a jikinsa, riga da wando masu kyau da sheƙi da haske. Ya sa takalminsa ya fice daga ɗakinsa bayan ya kulle. Tafiya yake kamar ɓarawo yana fatan Allah ya sa dai su Yusra ba su rufe ƙofar shiga gidansu na baya ba. Tafiya yake kamar ɓarawo. Haka ya je ya sa'a ƙofar a buɗe take, domin damuwan da Yusra take ciki ne ya sa ta manta ba ta rufe ƙofar bayan ba da ta shigo ta wurin. Ɗan tsakanin ɗakinta, tazaran da ke tsakanin ɗakinta da na iyayenta tazara ne mai nisa. Mahaifinta yana can yana ta baccinsa domin akwai nauyin bacci. A hankali Khalifa ya shiga ya rufe ɗakin ɗin, sannan ya shiga ɗakin Yusra. Tana nan ta yi bacci a rungume da filo, duk ta harhaɗe ta zama wani yanayi. Ya je har ɗakinta ya sa wa ƙofar ki. Bayan ya sa wa ƙofar ki ya rufe ne ya zo ya kwanta ya rungume ta. Yusra da baccinta ya yi nisa ta fara jin alamun dai mutum a jikinta. Motsi ta ɗanyi, hakan ya sa Khalifa ya rufe mata baki kar ta tona masa asiri. Tana jin hakan kuwa ta fara kiciniyar ƙwace kanta, amma ina, ba zai yiwu ba. Khalifa ya haɗa ta ya danne ta. Ta fahimci haka cikin bacci kuwa cikin ɓacin rai take cewa, me haka ne ya Khalifa? Ni fa ba matarka bace da zaka zo kana takurawa rayuwata haka. Gaskiya ni dai ka tashi, ka tashi ko na maka i. Ai bai bari ta gama ba, yayi saurin tafko bakinta da nashi ya haɗa wuri guda, inda Yusra ta zaro idanu kamar wata maƙaryaciya. Dama ga Yusra a hannu take lokacin da ta Da ta fito daga ɗakinsa kuwa sai da ta ci kuka saboda muguwar sha'awan da ya taso mata, so kawai take ta samu wadda zai shige ta. Hakan ne kuwa ya bata dama ya ci gaba da wasa da bakinta yana tsotsa. Hakan ya sa kawai Yusra ta ji ta yi laƙwas ta ƙyale shi. Ya juya ta duk yadda ya ga dama, ya juya ta duk yadda yake so. A halin yanzu ba ta da wani ƙarfi ko bakin da za ta yi wani abu. Ya gama iya jagwalgwala ta, ya juya ta, ya cire mata rigan baccinta, nan ƙirjinta suka bayyana har da ɗaukan hankalinsa suke. Ya fara tsotson su kamar wani mahaukaci, yana matsa ɗaya yana tsotson ɗaya baki ɗaya. Daga shi har ita sun fita daga hayyacinsu, sun kasa controlling na kansu. Nan kuwa ya cire wandonsa yana fitarwa, ya cire nata ita ma. Bai yi tunanin wani ko tunanin komai ba kwata-kwata, hankalinsu baya jikinsu. Shaiɗan ya riga ya kaɗa musu ganga a zuciyarsu, ya yi kane-kane. Sun manta da ayar Allah da yake cewar kada ku kusanci zina. Sun manta da cewar abin da za su aikata abu ne mai matuƙar muni, mafi muni a cikin manyan zunubai. A take Khalifa ya shige ta, wani irin daɗi da farin ciki Yusra ta ji ya same ta a lokacin ɗin, saboda abin da take buƙata kenan ta same shi kuma. Gurnani suka fara dukansu da wani irin nishi, baki ɗayansu sun fice daga hayyacinsu, banda kukan daɗi da sambatun da yake babu abin da yake, yayin da ita ɗin ma banda kukan daɗi da sambatu babu abin da take, shafa min nan tsotsa min can. Haka suka ci gaba da abubuwa, style kala-kala ya ci gaba da juya ta, kala-kalan kwanciya kamar wani mijinta, duk yadda ya sarrafa ta kuwa haka take bin sa. Ya ci gaba da suburbuɗanta cikin ƙarfi da ƙarfi-ƙarfi da ƙwarewa. Ita kanta Yusra sambatun take na ihun daɗi, domin bata taɓa samun wannan irin sarrafawan a wurin marigayin mijinta ba. Khalifa ya kai matuƙa ƙololuwa, ya jima yana ta zunguranta, ya kai awa ɗaya yana abu ɗaya a kanta, wanda sau biyu tana kawowa, yayin da shi bai ma samu ya kawon ba. Cikin awa gudan nan kuwa har kuka sai da ta yi, domin a halin yanzu duk wata sha'awarta ta riga ta gama kau, ta riga ta kau, ta samu nutsuwanta. Amma Khalifa kamar a lokacin yake jin daɗin abin. A taƙaice dai sai da Khalifa ya kai awa guda a kanta sannan ya saurara mata. Irin kukan daɗin nan da na wahalan nan ne Yusra take shan shi, domin kuwa da ba dan ɗakin daɗin su da yana da tazara da nasu ba da nata ba da ya ji su. Bayan sun dawo hankalinsu ne suka ankara da ta'asar da suka aikata. Cike da firgici ta nuna Khalifa da ɗan yatsa, yanda shi ma daidai lokacin da ya nuno ta da yatsa. Cikin kuka dukansu suke cewar ka gani ko, kin gani ko? Duk a tare suke, hawaye yana zubo musu a fuskokinsu. Yusra ta ce kai tona, kai tona, kai tona da wannan hali na wani Yusra. Ta juya ta kalli Khalifa wadda shi ma kukan yake kamar mace. Ka cuce ni, ka cuce ni ya Khalifa, ka cuce ni, ka rasa wadda za ka faɗa wa sai ni, ka sa na aikata zina, zina fa ya Khalifa, zinan da ban taɓa aikatawa ba sai a yanzu. Allah ya isa tsakanina da kai, wallahi ba zan yafe ba. Ya isa, duk ba ke kika ja min ba, ni zan miki Allah ya isa ko kuma ke za ki yi mini? Tunda nake a rayuwata ban taɓa kama hannun mace da sunan wani abu na zina ba, amma zuwanki kullun dawo duk da tun da kika da gida kullum kina nan cikin kaya matsatsu, kaya masu bayyanar da tsaraici. Na miki magana tun ina kau da kai har na kasa kau da kai, shaiɗan ya zo ya rinjaye ni, ya ringa ƙawata min surarki, kin cuce ni. Yana faɗan haka ya tashi ya sa wandonsa ya sa rigar sa ya fice kamar zai faɗi yana tangaɗi, wani irin tangaɗin da yake tamkar tsohon mashayi. Yusra kanta take bugawa da gado sai da ya jini tukunna ta ji tamkar ranta zai fito. A ce lokacin da take budurwa ba ta yi zina ba sai a yanzu da take bazaura. Wannan wata irin rayuwa ce? Mai yasa shaiɗan ya ci galaba a kanta ta bari haka? Khalifa ka cuce ni, ba zan yafe maka ba. A ranar daga Khalifa har Yusra ba su samu sun yi bacci ba, kuka suka sha. Daga ƙarshe zazzaɓi ne ya mamaye su dukansu. Kwana biyu suka yi har lokacin Khalifa da Yusra ba su ƙara haɗuwa ba, domin kowa da haushin ɗan uwansa yake kwana yake tashi, ji suke kamar su kashe junansu kowa ma ya huta. A hakan su Ammi suka dawo suka tarar da su, ba su kula da lamarin ba, nan suka ci gaba da harkokin sha'anin biki cikin farin ciki. Bayan sati ɗaya da dawowansu aka kai kayan lefe na Khalifa, akwati 12 kowace shaƙe da ke da kaya na gani na faɗa masu ɗan karen kyau da tsada. Biki ya yi biki ya kankama, Yusra ta yi sanyi ta yi laƙwas.
Abin da nake so iyaye su fahimta a nan, mu kiyaye hattara, mu guji barin baligin namiji da baligar mace a gida ɗaya, wai da sunan mun yadda da su ba za su aikata abin da ba daidai ba. Wannan babban kuskure ne na matakin farko na lalacewar da mu iyaye suke badawa. Kar fa ku manta, shaiɗan fa mugu ne, zai iya biyo musu ta kowace hanya domin ganin sun saɓa wa Ubangiji. Wannan shine burinsa. Haka ne kam, haka ne, haka ne, haka ne. A ɓangaren amaryar Khalifa, shiri take babu wasa, domin Safna mace ce wayayya wadda ta san kan bariki da harkar rayuwa. Domin kuwa 'yar duniya ce, mace ce 'yar duniya da ta san miskilancin ɗa namiji. Idan ta yi masa wani abin duk miskilancinsa, to sai ya juyo ya kalle ta. Duk inda ta ji matan aure suna magana, tana nan tana maƙale tana sauraro yadda ake kula da miji, yadda ake kwanciya wurin tsafta, waye, ta haddace su. Duk abin da ake faɗa na salo-salo. Ba ta da kunya ko kaɗan. A lokacin da ta ga Khalifa ya burge ta, kuma a lokacin ba ta damu ba, kuma ba wai dan baya son ta ba ne ko ba ta son shi, a'a, ta san tana shiga gidan shi za ta canja masa tunani. Hakan yasa duk wani maganin gyara da na sauransu idan za a kawo mata ba ta musu, har ma da na ƙara wa kanta wani abin take daga abin da ta sani. Kwanciyar aure kuwa kullum cikin duba style style ɗinsu take yi, sai dai in ba ta da wani abu ne bata wani ba da hankali sosai ba ga koyon girki. Haba haba, samsam bata damu da girki ba, a ganin ta ba abin da zai mata. Tarbiyya da sauransu, ita dai a wajen harkan sex to ta fi ba da himma da ƙarfinta, ta fi ba da himma wajen koyo. A gefe guda kuwa, Safna matashiyar budurwa ce 'yar kimanin shekara 25, doguwa ce, tana da ƙirjinta yadda ya kamata, sai dai bayan ne kan a shafe, kasancewar ta fara, hakan ne ya ɓoye munin da take fama da shi. Masifaffiya ce ta gidan gaba, ga ta da ɗan banzan mugun kishi akan abin da take so, ko saurayi ne suka rabu ta daina son sa, in ta daina son sa to daga ranar da ta je yana soyayya da wata kuwa, to sai ta sa an yi ma yarinyar ɗan banzan duka kan ta barta. Ita dai ita kaɗai iyayenta suka haifa, wannan dalili yasa suka sangarta ta, ta tashi cikin mugun gata. Wannan aure da za a yi kullum cikin shan magani take da kuma koyon salo-salo da yadda za ta mallake zuciyar Khalifa, ta mamaye shi, ya zamana babu kowa a cikin zuciyarsa sai ita kaɗai. Yusra sai a hankali, domin kuwa wannan aure da Khalifa zai yi, wani irin mugun tsanar auren kawai take ji, sam ta ɗauka ba za ta iya ba. Ta ɗauke wa ɓangaren Ammi ƙafa kwata-kwata, hakan ne yasa tun da aka fara shiri Ammi dai da ta gaji da shirun ne kawai yasa ta zo ɓangaren su. Tana zuwa ta tambayi momin Yusra, wai ina ‘yata take ne? Taɓe baki kawai momi ta yi ta ce, Ammi, wannan bokan halin nata ne ya dawo sai ita. Tana cikin ɗaki sai fama da ita nake kan ta fito, amma ina kamar ina magana da dutse. Kullum daga ta gama aiki sai ta shige ɗaki. A haka zai ta aza mini wuƙa, wai ma ta sa mini kuka, wai makaranta take son kuka take son komawa. Murmushi Ammi ta ce, ai kuwa dole a mata abin da take so. Tana faɗan haka ta je ɗakin da Yusra take, tura ƙofar ɗakin ta ta tarar da ita a kwance kamar bacci take. Ta zurfafa a tunani, momi ta mata magana ba ta san Allah ya yo ta ba ma. Sai da Ammi ta dafa ta ta firgita ta tashi. Ammi ke ce, yaushe kika shigo ban ganki ba? Kallon ta tayi da kyau sannan ta girgiza kai haɗi da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, Yusra, me ke damun ki ne? Kwana biyun nan na lura da ke tunda muka dawo daga Dubai kin kasa sakewa, me yake damun ki ƴata? To fa ɗanki ne, cewar Yusra a zuciyarta, amma a fili kuwa cewa ta yi, makaranta nake son komawa kuma na san Daɗi ba zai amince ba. Murmushi ta ce irin nasu na manya ta ce, saboda wannan ne kike ta takura kanki har da sama kanki damuwa? To sha kuruminki, in dai makaranta ne kin koma an gama. Ji ta yi kamar an raba ta da wani nauyin da ya danne ta. Na gode sosai Amina. Duk cikin farin ciki take, ta san za ta rabu da zaman kaɗaici. Kar ki damu ‘yata, tashi mu je ɓangaren mu. Akwai farfesun da na yi miki mai daɗi. Yusra jin an ambaci ɓangaren su ne sai da gabanta ya faɗi, amma haka ta dake ta tashi. Dama cikin shirinta take, sanye take da doguwar riga, bata ɗauki mayafin rigan ba ma, kawai ta tashi ta wuce. A wajen kwalliya kuwa gata ta gama komai nata, wanda ake kira da masu dorinar ado, wadda komai suka saka ko suka yi yana musu kyau. To Yusra tana nan a haka. Kayan ya mata kyau ya kama ta, haka ta tafi ɓangaren. Ta ji daɗi sosai da bata haɗu da Khalifa ba.
Tun ranar da abin nan ya faru, shi ma Khalifa tsakaninsa da Yusra komai nasa ya jagule masa, ya kasa sukuni bare farin ciki. Wani irin matsananciyar sha'awa yake ji nata na addabarsa. Kullum sai ya yi mafarkinta da daddare, bare a yanzu da ya ɗanɗani zumarta. Babu shakka tana daga cikin mata masu daɗin da yake so ba kaɗan ba. Sake mafarkin kasancewa da ita yake, amma daga ya tuno da cewar abu mara kyau suka aikata sai ya tsure. Kullum cikin istighfari yake, kamar yadda ita ma Yusran take cikin neman gafaran ubangijinta. Kwanci tashi babu wuya a wajen Allah. Yau ake kamun amarya Safna kamar yadda ake wankan ango, yayin da momin Yusra ita ta ɗauki wankan ango Khalifa. Wanka aka masa da ruwan lalle, domin kuwa abokanansa da wata tsohuwa ne suka masa. Ana gamawa kuwa aka bashi shadda, ɗinki, riga da wando ya saka, aka naɗo sa a cikin dara aka fito da shi, wadda aka fito mai da shi. Inda guda wata mai baki ta sake guda, ango ya sha wanka. Ranar Asabar Yusra ta shirya fatin 'yan birni, a yadda ta ce ba na ƙauyawa za su yi ba, na 'yan birni za su yi. Cikin gida aka yi shi, yayin da ta gayyato ƙawayenta da 'yan school ɗinta da maƙwabta duk. Budurwaye biyu ne da shiri da saurayi ɗaya za a yi abin ɗin. Da suka gama, yadda abin yake, 'yan mata biyu ne da za a zaɓa su sa kaya iri ɗaya, yayin da za a sa musu waƙa, a yi decoration na wurin ɗin. Haka abokanan ango za su zo. Yadda tsarin yake kenan, 'yan mata biyu za su fara fitowa daga maɓoyarsu. Za a sa kuɗi ga duk wadda suka ci. ₦200,000 ne ta kuɗin Najeriya tare da 'yan kyaututtuka. Ango Khalifa ma ya hallara, domin abokanansa sun matsa masa lallai kam sai ya shigo. An jera filin nan, an gyara, ya yi kyau, komai ya ji, ga kiɗa mai daɗi da yake tashi. Nan aka fara gabatar da wasa. Masu shigan farko buzaye ne suka shigo, yayin da suka sa baƙaƙen kaya na buzaye da abin sha. Sun sha kitson nan nasu na buzaye da balka, sun yi kyau sosai. Sai da suka zo tsakiyar fili suka juya yadda kowa zai gansu, aka yi musu tafi suka koma. Masu shigar Fulani suka shigo, sun yi kyau su ma. Sai masu shigar Hausawa da suka shigo. Bayan sun shigo ne sai masu shigar Kanurai suka shigo, bayan su kuma sai Yarbawa. Daga masu shigan Yarbawa sai Ibo, sai kuma shigan Turawa. A ƙarshe sai shigar Larabawa, sai kuma masu shigan Indiyawa da suka zo. Yare kala-kala. Wata irin mahaukaciyar shiga Yusra ta yi, wadda duk namijin da ya ganta, har matan ma sai da suka ji sun sake baki suna kallon ta saboda kyan da ta yi. Wato wani irin sari ne ta saka ja da aka yi mata ɗinki irin na Indiyawa. Ita kaɗai ta iya saka rigarta wadda ya sauko mata har cibiya. Kan nan nata ya sha gyara, ta sake gashinta har gadon baya kamar ba Indiyar gaske. Gashi ta sha makeup sosai. Idan ka ga yadda take tafiya ƙugunta nan na kaɗuwa kuwa, za ka rantse ƙugunta na roba ne. Maza har yawu suka sake baki ba su san suna zubarwa ba. Daga saman kanta kuwa ta ɗaura wani ƙaton ɗan kwali mai walƙiya na kayan ɗin, sai ƙyalli suke. Wannan sari ɗin nan nata da ta sa ya yi kyau. Ammi ce ta kawo mata daga Dubai. Shigan da ta yi, takalminta ma ja ne da sarƙa da 'yan kunnenta irin na Indiyawa ne masu ratsin ja. Gaskiya faɗan kyau da Yusra ta yi ɓata baki ne da lokaci a wurina. Kusan ta ma riga ta wuce komai kawai. Wandon da ta sa ma irin na Indiyawa ne, ta yi kyau sosai. Tafiya take cikin ɗaukar hankali, mazan da suke gurin sun kallon ta kawai. Khalifa jin da yayi kowa yana tasbihi tare da yaba kwalliyanta ne ya ɗago kansa. Ganin Yusra ne ya tashi zumut ya yo wurinta tamkar wani mahaukaci. Kowa ya zuba musu ido domin ganin abin da zai aikata. Ni ma ɗan Hamza zuba musu ido ne har ma da hanci a buɗe. Ce to bari ga me wannan zai aikata kenan. Gadan-gadan ya zo gurin Yusra. Ai kuwa ganinsa da ta yi ne sai da gabanta ya faɗi, ta yi mugun tsorata. Bai yi wata wata ba yana zuwa ya rungume ta. Kowa ya zuba musu ido yana kallon ikon Allah. Yasir da yake abokin Khalifa ne ya taɓo ɗayan abokin nasu da ke kusa ya ce, ka gani, ni ban gane abin da ke faruwa ba. Anya gayan nan ba son yarinyar nan yake ba kuwa? Abokina kenan. Kai ma dai zaka faɗa. Akwai ranar da a gidansu da muka je da ta fito muna magananta kawai yadda wani ɓata rai ya ja ta. Haka dai suke ta zancen su. Ƙawayen Yusra sake baki suka yi suna kallon ikon Allah. A haka Khalifa ya rungume Yusra tun tana mutsu-mutsu har ta sauke ta yi shiru. Tsawa ya daka mata inda ta yi lamo ta yi shiru ta saƙalo hannuwanta a wuyansa. Khalifa kuwa shi kanshi wani irin yanayi ya tsinci kanshi a ciki a haka. Wani abu ne ya taso masa ya zubo mata Ya fara zuba mata. A haka ta ji ya ja ta har ya fara mata kwandon bala'i, saboda kin rena min hankali ne zaki fito a haka, suranki a bayyane, gashinki a waje, ki dubi maza inda suke kallon ki fa, Yusra ki kiyaye ni. A haka ya shige da ita ya ja ta har falo. Mutane sai kallon su suke yi. Ammi ce ta zo a ruɗe take tambayar abin da ya faru. Momi tafiya kawai take a wancan wajen shirmen fatin nan nasu, ta je ta buge kafanta sai da aka gyara mata. Zaro ido Yusra ta yi da jin uban ƙaryan da ya zuba yana babba da shi. Sai da ya gama yi mata magana, wani muguwar harara ya tafka mata ya sa ta ja bakinta ta yi shiru tana mamakin ƙaryan da babba kamar sa yayi. A haka ya bar ta ya tafi ɗakinsa. Su Ammi sai sannu suke mata, ba ta da wani abin da ya wuce kawai dai ta amsa musu, ta amsa musu. Ƙarfe 8 za a fara wannan fatin da su kuma suka shirya na amarya da ta shirya da ƙawayenta za ango. A wannan gurin kuwa shi ma ya ƙayatu, wato plaza inda za a yi wannan wuri. Ya ƙawatu ya sha kyau matuƙa. Ango Khalifa shadda ya saka mai ɗan karen kyau, ɗinkin zamani sun masa kyau matuƙa, bare kuma gashi farin mutum ne, kyakkyawa ne. Nan kuwa mata suka fara kawo masa hari domin kuwa sun ƙyasa, amma shi sam bai ma gansu ba. Mace guda ɗaya yake so a duniyan nan, tana ɗakin mijinta. Ƙawayen Yusra su ma sun zo, yawancinsu ma abokanan ango sun tafi da su. Ango ɗin ma kuwa an tafi da shi gida, yayin da ya rage Yusra ce kaɗai da ta ce ba za ta je ba. Duk an watse a gida. Ammi ne ta matsa mata akan ta shirya ta tafi, ita ma cikin shaddanta ta kasance doguwar riga da aka yi mata fara. Ta yi matuƙar kyau, yana nan da ruwan dutsuna na zinare da ya bi jikinta. Ta yi makeup ba kaɗan ba, fuskan nan nata ya sha kyau, ga ta farar mace ta sha gyara. Gashinta da ya zubo ta gadon bayanta, sauran kuma ta zuba shi ta gefe da ta yi ɗaurin ɗan kwalinta irin na ƙasar Mali. Ta saka sarƙan zinarinta na wuya da ‘'yan kunnenta masu zubin na ‘yan Agadas. Ku zo ku ga kyau a wurin Yusra inda ta yi. Ta sa dogayen takalmanta masu tsini ruwan zinare, su ma hakan suka kasance masu matuƙar kyau. Ta yi kyau ba kaɗan ba. Bata damu da sa mayafi ba, ta fito bayan ta bulbule jikinta da turaruka. Ammi ne ta sake baki tana kallon ta cewa ta yi, wannan kyau haka? Ai kuwa ina ji ko amaryan ba za ta kai ki kyau ba. Dariya ta ce, Ammi sai na dawo, zo nan ƴata. Dawowa ta yi, Ammi ta ce, ga wannan kin motata ne domin ita ce kaɗai za ta dace da ke. Rungume Ammi ta yi kawai cike da jin daɗi ta ce, na gode Ammi. Babu komai, tashi ki je, lokaci na tafiya. Da sauri ta fita ta shiga mota, ta sha kyau. Motar dama ta mata ce mai ɗaukar hankali. A hankali take tafiya cikin ƙwarewa, ta sa waƙar Davido tana sauraro. Tana bin waƙan cikin ƙwarewa, tana isa wurin ta faka motar ta ta fito cikin takun ƙasaita da jan hankalin mutane da yanga ta shiga wurin. Juya mazaunanta da ƙugunta take yi, wadda ya kasance ƙiran kalangu. Kwas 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 kake ji lokacin da ta zo hall ɗin nan har aka fara juyowa wurinta. Amarya da ango sun hallara. Babu laifi amarya ta yi kyau, sai dai ango ya fi ta kyau matuƙa. Kowa dai ido ya zuba wa Yusra kamar Khalifa da yake ji kamar zai cinye ta, sake baki yayi galala. Safna kuwa da ta ga Yusra sai da ta ji sam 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 bata burge ta ba, ta tsane ta. Wuri ya nutsu ta samu ta zauna. Wani saurayin da ke zaune a gefe ya zo kusa da ita ya ɗan yi magana kuskus da ita. Ganin hakan ne yasa Khalifa ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi. Wayan da yake riƙe da ita bai san lokacin da ya matse ta saboda tsananin ɓacin rai ba, sai da madubin wayar ta fashe. Idanunsa sun yi ja ba kaɗan ba saboda yanayin da ya gansu a ciki. Yusra na juyawa kuwa ta dubi amarya da ango, taraf suka haɗa ido da Khalifa. Wani muguwan harara da ya banka mata sai da 'yan hanjin cikinta suka kaɗa suka ba da wani irin ƙulululululu. Babu shiri ta ɗauke idanunta daga kansa baki ɗaya, ta ji wurin ya ishe ta. Ga wannan shegen saurayin da ya ishe ta da zance. A hankali ta tashi ta fice daga hall ɗin nan baki ɗaya, ta je waje a inda motoci suke nan tana bin su da ido. Sannu sannu iskan da ke kaɗawa a wurin ya fara mata daɗi. Babu ƙarya har cikin ranta tana samun nishaɗi. Kawai ta ji sallama daga bayanta. Assalamu alaikum ya ke kyakkyawa kuma sarauniyar kyawawa. Babu ƙarya har cikin ranta ta ji daɗin wannan yabo da ya mata na kalamansa, duk da bata juyo ba amma ta gane shi. Wa alaikum salam, ta ba shi amsa inda ta haɗe fuskanta babu alamun dariya bare kuma wani murmushi.
Inna lillahi, jama'a ku kawo agaji, ni kam aradu ban zo da shirin yaƙi ba, kuma in ma na zo da shi ai ni matsoraci ne, ba zan iya yaƙin ba. Wannan saurayi ne ya faɗi haka cikin barkwanci, nan kuwa babu abin da Yusra za ta yi banda dariya da ta sake. Amma wallahi malam kana da abin dariya ba kaɗan ba. Shi ma dariya ya ce, yau ni na yi tunanin ai yaƙi ne ma ya tinƙaro ne, domin a yadda fuskan nan ta yi dole sai ƙirjin 'yan maza ya buga. Ta dafe ƙirji ta ce, kai ni? Ya ce, to da farko suna na Rilwano, iyayena mazauna a garin Zindar ne, amma ni ina zaune a wurin kakana, na yi karatu, ni soja ne. To masha Allah, kai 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 kai, na yi karatu a ƙasar waje kai, ku yi haƙuri ba soja ba ne. Ban jima da gamawa ba, a halin yanzu na gama na dawo kenan. To shi kenan, mu huta lafiya, mu haɗu a littafi na gaba.